Kuma mu gane cewa haihuwa amana. Dukkan 'ya'yan da muka haifa, tarbiyyar da muka musu da albarkar da muka yi ƙoƙarin sama musu, za mu tsaya gaba ga Allah mu yi hisabi mu da su. Kuma ba mai kai labari sai wanda ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Musamman in ka je gidaje a haifa a yarba boko ba addini. In ka zo bariki irin nan wuri, irin Abuja, ku yi haƙuri, bariki irin nan kuma sai a fifita karatun addinin. Yaro ya zama ana so ya zama babban injiniya ko medical doctor ko wani accountant ko wani lauya, amma ba a koya masa Allah ba. Tun tashinsa da hagu yake cin abinci, da hagu yake sha, har ya tashi ya gama makaranta bai taba sanin ana addu'ar da za a shiga banɗaki ba, kuma ya shiga kan aljanu a haka. Kai ka sai ba za a zauna lafiya ba. A ce kullum sai ka shiga banɗaki, matattaran shaidanu, baka taba addu'a ba. Ba ai baka sani ba, kila babban shugabannin, babban shaidanin matashin Abuja ma abokinka ne, baka sani ba. Ai haka ne fitinar, sai ya zama abokinka baka sani ba. Ana ma addu'ar ya aka kare, bare ba a yin ta, ana ma yi ya aka kare. So anan sai aka bawa karatun addini, rayuwa din muhimmanci, na addini sai aka na yara bai da muhimmanci. Zai yi wahala, Allah shi ya san da dai ba bincike ne ba, amma a kiyastawa mai iya yiwuwa ne kashi 50 cikin 100 matasa 'ya'ya da ake haifa da 'yan mata da ke wannan gari ba sa zuwa karatun addini. Mai iya yiwuwa ne in aka samu wata mai ɗan ƙoƙarin sai ta je jami'a, sai ta samu ƙawa mai addini, to in ba a yi sa'a ba kuma sai ta fara karatu a intanet na addinin. A nan kuma in aka yi sa'a ta tafi website ɗin ƙwarai, in ba a yi sa'a ba ta tafi website ɗin kuma rusa musulunci da sunan addinin. Shikenan sai ta ɗauko wata aƙidar da ba a santa ba, ita ba nan ba, ba nan ba, ita ba ta shiga addini ba ko ba ta fita ba. Shine illar kuma son addini ba karatu.